Bismillahir rahmanir wassalatu wassalamu ala wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci a shiri na musamman da muke kawowa na umsiya, umsiyatul ahibba, umsiyatul muhibbin, umsiyatul ahbab, duka dai wanda tattaunawa ne cikin janabin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam, wanda sansa sallallahu alaihi wasallam ya zamo mana ado, wanda ya zama na dukkan abin da muke yi fansa ne, wanda muka yadda muka zare kan sakalin yaƙi da dukkan maƙiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muka ɗauki zukatanmu muka danƙa shi a hannun masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga dukkan kowane ɓangare suke. Wato adam mutum a gurinmu mu gan shi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da malamai daban-daban, ga Sheikh Junaidu, ga Sheikh Muhammad Nasir, ga wasu 'yan uwa da muke zuwa da su. Duka buri shine mu tare da mu da 'yan uwa mu yi nishaɗi, mu kwaɗaitar da su kan ba manzo Allah, ɗaukaka darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman irin wannan awina, wannan zamani da muke ciki, a wannan gaba da wasu suka rantsi suka ce wallahi tallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi ƙasa da sunan tauhidi. Suna kaddara malaman su da tsanani yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane irin hali zai shiga, kowane irin jafa'i, kowane irin bala'i, mun yadda mutum yayi komai, amma mu dai muna tare da sayyiduna Tasariman yana faɗan akan irin araƙil da waɗansu abubuwa masu nauyi da ya haɗu da shi daga wajen waɗansu wanda suka gan shi tare da annabi, suke so kuma sai ya rabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulan Musho radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa yana cewa mazzaqu jildi jiharan akhrajuni min makani duna zambin ghaira anni hubbu taha fi jinani. Suka kikketa fata na, suka dake ni, suka ji mun ciwo, suka kore ni daga cikin gidan mahaifina, duna zambin, ba tare da na musu wani laifi ba, ghaira anni, wai saboda dai hubbu daha fi janani, na ce manzon Allah yana zaune a zuciyan nan cikin suwaye da kalbi sallallahu alaihi. Wata amsa mai abin mamaki sai ce wa arani lastu ulfa ta'iban marral awani wa ara law mazzaquni bi mawadil hunduwani. Yace har abada ba za a marral awani, ko da wani lokaci ina tare da annabi. Wa ara law Hindu a dara ni gida biyu. Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yace ina tare da annabi, sai sa yake faɗa yake cewa salamun ala tahal amini jalisi, aminci ya tabbata wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine wanda jalisi in dai ka ganni ina zaune ko da yaushe ina tare da annabi. Salamun ala badril muniri anisi, amincin Allah ya tabbata wa wannan wata da ya faro duniya tana cikin duhu ya sa ta yi haske, wanda shine anisi mai ɗebe mun kewa. Salamun ala hazan nabiyyi ra'isi, aminci ya tabbata wa wannan annabi wanda shine shugaba. Bi waqti qiyami misla waqti julusi, in na tashi ina yi wa annabi sallama, aminci ya tabbata a gare shi. Haka in na zauna ina cikin yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Salamun alal murdili kulli nuhusi, aminci da sallam. To cikin wannan umsiya yau ga manya-manyan malamai muna tare da su, za mu ƙara garawa cikin lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun kasu kashi biyu, wani in an faɗi manzo Allah sai ka ji zuciyarsa ta yi haske ya ji daɗi, wani kuma sai ka rasa me yasa kullum an ce ashhadu an la ilaha illallah sai ce yana cikin zumra, amma an faɗi annabi kuma sai ta jin baƙin ciki. To Allah ya cire mu daga wannan zumra na masu jin baƙin ciki in an faɗi annabi, ya sa mu cikin zumuran masu jin farin ciki duk ran da aka ambaci sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Junaid, ahlan bikum.
Ahlan bikum maulana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi al-amin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Sheikh Abul Fathi ya yi gabatarwa, wato idan ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, gabatarwa mai daɗi, ainihin fi hatu samma Salsabila. Ya kawo mana wasu Sheikhul Islam yake nuna sadaukarwansa ga annabi ya kai ya fuskanci kowane irin ƙalubale. Daga ƙarshe ya ce wallahi ko akan rai ne, sallallahu alaihi wasallam. Wannan mumini shine imani ma yake cika da shi. Hadisin Abu Huraira na Sayyiduna Umar, Sayyidina Umar ya ce muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya dafa kafaɗa na, sai na ji daɗi. To sai na ce wallahi ya Rasulullahi ina son ka fiye da uwa da uba da ɗa da dukiya. Na Umar yana ganin ya ƙure gudu. Annabi sai ya ce wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in.
Kai shi tun da ya ce zai ka je mama
Ka sani ya Umar, babu wanda zai zama mumini sai ya so ni fiye da matansa da 'ya'yansa da mutane gabaki ɗaya. Ƙarshe ma wan nafsin lati bai tsakanin mutum ya sadaukar da annabi har akan ransa da yake tsakanin kafaɗinsa guda biyu. To alal haƙiƙa idan muka kalli wato ne da sadaukar wanda suka yi ma annabi, wato ba sadaukarwa ba ne wato wanda ɗan adam zai iya yi ma ɗan adam, sai dai kawai akan annabi.
La ilaha illallah.
Dan mutum ba zai iya yin haka ma ɗansa ko uwansa. Dan za mu duba mu ga sahabin manza Allah Sayyidina Abubakar a musulunta, Abdurrahman, na yi ta nemansa wanda sahabban manzan Allah suka nemi su gwabza da mafi soyuwan danginsu domin su kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bar kowa a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan tattaunawa da shawarin da sahabbaina suka bayar ya yi min kama da annabawa guda biyu. Isa ya ce in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Yace ya Allah, bayin nan naka ne, kai ka halicce su, in ka azabtar da su bayinka ne, in kuma ka gafarta musu to buwayanka da hikimanka ya wuce. Bila tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Akwai kwalkwali akan manzon Allah, awanya suna ta harba kibiya cikin ramin. Abu Dujana shi ya zo ya shiga ya kwanta ya rufe saman manzon Allah. An harbe shi da kibiya sun fi 100. Aka ce jikinsa kamar jikin beguwa ko bushiya ne, mai jiki kaya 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 kaya, sabila da tsaban harbi da kibiyoyin da suke jikinsa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To wannan wato wani irin ba haka duk abin da yake lahira ma bai fanshi.